Zaɓinku.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin nan namu mai suna labaran ƙirƙira. Masu sauraron mu, ga wata littafi mai suna DJ, wacce ke cike da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Ga mafariyar labarin. Na rantse da Allah ba zan yadda ba sai an biya ni na ƙana. Kin isa ma? Kin ma isa? Wallahi kika sake kika je kika faɗa wa innata, ya san sai kin ci ubanki, cewar DJ da ke ƙara tattake garin da ke zube a ƙasa. Kuma an ɓarar ɗin, duk ranar da kika ƙara ce min Dijen galata mai gari, tuwon gidanku ma zan je in ɓarar wallahi. Su Shatu da ke gefe suna kallo ba damar su yi magana, Dije ta ci uwarsu, don haka suka yi gum. Ko yi haƙuri sun kasa faɗawa Hafsi. Hafsi kuwa sai rizigar kukanta take yi, don ta san yau idan ta je gida kashinta ya bushe gurin Delu, don sai ta mata dukan mutuwa kuma ta sa ta ta nemo mata wani garin. Ko da ta tuna haka sai ta ƙara ɓarkewa da kuka. Dije ta ce, wai ke uwar me na miki haka ne da kike ta min wannan kukan? Dan ma ban faffasa miki baki ba, shegiya mai idon gyaɗa? Shatu ce ta ƙaraso kusa da ita ta ce, kin san Delu dukanta za ta yi idan ta je gida. Kin san dai ba imani gare ta. Shiru Dije ta yi na ɗan wani lokaci kamar wadda ta tuna wani abu, sannan kuma ta ce, to kin ga aike kika jawo wa kanki tunda kika tsokane ni, amma ki yi haƙuri. Kin ji? Tashi, na san yadda za mu yi, amma sai kin bani haƙuri. Da sauri Hafsi ta ce, yi haƙuri don Allah. To naji, naji. To ya sunana? Anti Dije. Wani farin ciki ne ya mamaye ta don tana masifar son sunan. Don haka da sauri ta ce wa Hafsi ta taso su je gidansu domin ta bata wata dawa ta kai niƙa. Da sauri Hafsi ta miƙe don ta san ko yanzu ta kai niƙan sai ta ci ubanta don ta jima, don haka da sauri suka je gidan su Dije. Ko da suka je, Dije bata ɓoye wa innarta komai ba. Ai kuwa inna ta ba su dawa suka kai niƙa har gida. Dije suka raka Hafsi. Ai kuwa Delu kamar ta arbaki ta yi ta jarabarta, da yake ‘yan dukan ba sa kusa, sun dai samu rabon zagi amma ba su daki Hafsi ba. Mota ce ƙirar Honda Accord LC ta shigo cikin garin Gawo, kasancewar rashin kyawun hanya ga kuma alaman wanda ke cikin motar ya sha tafiya. Mutum biyu ne ciki, matasa samari kyawawa, da ka gansu kaga wanda hutu da naira suka zauna a wajen. Tuƙi yake yi kamar wanda aka yi wa dole, kafin ya waiga ya kalli ɗayan ya ce cikin kasalalliyar muryarsa, Habib, wallahi na gaji da yawa, na matsu mu ƙarasa cikin garin nan in yada zango kan gadon tsohon nan. Wanda aka kira da Habib ya yi murmushi kafin ya ce, kai ma kenan, bare kuma ni da na sha tafiya. Kwanan nan gashi yau ma son ganin wannan mai ran ƙarfen yasa na biyo ka. Kai dai bari, ai wannan tsohon ina ga roƙon Allah yake yi mana, shi yasa ba ma iya ɗaukar lokaci ba mu gan shi ba. Ko daɗi ma fa kullum shi batun shi baba malam, kusan koyaushe yana kan hanya. To Allah ya ja kwana dai. Amin ya Allah. Kan bala'i ta faɗa yayin da ta ga motar na ƙoƙarin shigewa, alamar ma na ciki bai ma san yayi bai ma san na ciki bai san me yayi ba. Giginyar da ke hannunta ta ɗauka ta saita glass ɗin motar ta wurga ciki. Cikin sa'a kuwa ta daki glass ɗin side driver, sannan ta je ta haɗa da bakin Habib wanda ya gama amsawa da amin. Wani wawan birki ya taka tare da kiran ya Allah saboda ganin abin da ya yi kamar a mafarki. Dubansa ya kai ga inda Habib yake, Ya ga nan da nan bakinsa ya haye, ya wani kumbura kamar bakin jaɓa, ga kuma jinin da ke zuba. Ya so ya yi dariya har ga Allah, amma ba hali, dole ya ambaci kalmar subhanallah. Ya fara ƙoƙarin buɗe motar ya fito don ya zagaye gurin Habib, don shi har yanzu bai san ta inda abin ya faru ba, amma dai kawai ya ga wulgawar abu. Tsaye take ta riƙe kugunta da hannu ɗaya, ɗayan kuma wata ƙatuwar giginya ce da ta fi ta farkon girma. Kwalliyar fuskarta kawai ya gani, ya ji gabansa ya faɗi. Don wallahi babu tantama wannan aljana ce. Wa innahu Sulaimanu wa innahu Bismillahir rahmanir rahim ya fara ambata cike da tsoro da faɗuwar gaba, domin dai babu tantama wannan aljana ce, duba da yanayinta, ga ta fara sol sai ka ce zabiya, ga kuma uban baƙin kwallin da ta shafa a bakin nan kamar 'yar auta, ga jagira cinku ta haɗe da kwallin da ta ja hawayen masoya. Jikinsa ne ya hau ƙyarma, inda ita kuma Dije take fahimtar me yake nufi, ai kuwa a zuciyarta ta ce an zo gurin. Harara ta ci gaba da wurga masa tana ta juya ido, inda shi kuma hakan ke ƙara firgita shi. Cikin kakkarwar jiki ya ƙarasa inda Habib yake, ya sunkuyar da kansa ƙasa sakamakon nauyin da ya yi masa saboda giginyar ta bugi kansa, ga haƙorinsa guda ɗaya da ya fita, ga bakin ya kumbura ya yi tsayi kamar shantu. Cikin rawar jiki Nasir ya ƙarasa inda yake, ya buɗe murfin mota yana mai karanta duk addu'ar da ta zo bakinsa. Ɗago kansa ya yi ya dube shi, jin yana ta kwarara addu'a sai ya fahimci lallai gamo suka yi, domin ya hango aljanar tsaye da irin tasu giginyar ta aljanu tana ta juya ido. Duk da jirin da yake ji, hakan bai hana shi ruɗewa ba, shi ma ya kama ƙoƙarin fitowa, nan suka kankame juna shi da Nasir, wanda har ƙwalla ya fara yi don tsoro, musamman duba da ya yi da yanayin gurin babu komai sai tarin bishiyoyi da bai san ko na meye ba, amma dai ya san har da na kuka kuma su ne gidan aljanu. Cikin wata irin murya da malkwaɗa harce Dije ta ce, "Ku bil'adama daga ina?" Wani irin fitsari ne ya kufce wa Nasir, shi ko Habib ji yayi kamar ya suma, don kanshi sai da ya amsa. Ko ba kwa ji na ne, ina tambayar ku? Cikin i'ina Nasir ya ce, yi haƙuri, daga Abuja wallahi muka zo. Shine aka ce dan kun zo daga birni ku bi ta kan ‘'ya'yana suna tsaka da yin wasan su, wato saboda kun raina mu ko? A'a wallahi ba haka ba ne, wallahi ku kuke ganin mu, mu ba mu ganin ku. Ba mu ganin ku. Dan girman Allah ki yi haƙuri, wallahi ba mu sani ba. To na ji, zan haƙura, amma sai dai ku bar abin hawan ku a nan, ku ƙarasa da ƙafar ku inda za ku koma. Ni in kai ku, ko kuma ni in kai ku. A'a wallahi mun gode, suka faɗa a tare, za mu ƙarasa da ƙafafunmu. Ina ke ina wahala a kanmu. Ha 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 ha, ta yi dariya sannan ta ce, sai ni Dije uwar aljanu, ku wuce, amma fa ba zan ƙyale ku ba. Duba da yadda kuka raunata ‘'ya'yana, yanzu haka suna bangon duniya wajen mai magani, don haka sai na je na ga yadda jikinsu yake tukunnan kafin in san wani hukunci zan yi muku. Cikin Nasir ya yi wata ƙara, don girman Allah ki yi haƙuri, wallahi ba mu san da su ba ne, ina mu ina aikata haka muna sane. To na ji, ku tashi ku tafi, gobe ku zo ku ɗauke wannan motar, amma ba yau ba. To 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 to, mun yadda, mun yadda wallahi. Sam Habib ya kasa tafiya, yayin da Nasir ya kama shi da ƙyar ya saɓa a kafaɗa ya miƙi hanya, ba ko waiwaye, har da haɗawa da ɗan gudu. Tunda Dije ta ga haka ta zube a gurin tana ta dariya har da hawaye. A irin wannan yanayi su Shatu suka ƙaraso suka riske ta, dan suka shiga tambayar ta, samkin faɗa musu ta yi, gashi ba damar su matsa mata. Ba damar su matsa mata Kar ta daki banza don ƙarfi ne da ita kamar yaƙi, in ji su, duk ta fi su ƙarfi. Sai da ta yi mai isarta kafin ta miƙe ta ce musu su tafi. Hafsi ce ta yi ƙarfin halin tambayar ta, ina gyaɗar da kika samu? Ban sani ba, ta faɗa tana hararta. Ai kuwa ta yi gum suka ci gaba da tafiyarsu. Da zarar ta tuno da yadda bakin Habib ya koma da kuma yadda ta ga Nasir ya yi fitsari, sai ta kuma ƙyalƙyalewa da dariya. Su dai Hafsi nasu ido, amma ba damar tambaya, sai uwar gayyar ta so ta ba da labari da kanta. Tafiya yake yi ya haɗa zufa, ga Habib na cikin wani hali. Da taimakon Allah da taimakon wasu matasa da ya san su a gidan Baba Malam suka ƙarasa shi gida. Jama'a, a nan za mu dakata.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, babu kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo.